Lokacin da Shehu Ibrahim ya je Saudiya, yana zuwa gindin Ka'aba sai ta tsage, sai ya shiga. Ya gama abin da zai yi, sai ta kuma tsagewa ya fito, ta rufe. Ha! Sai abin ya tashi hankalin mutane. Dandanan sai aka baza fatawa. Shin akwai wani hadisi da ya bayanin akwai wani mutumin da zai zo Ka'aba ta tsage? Malaman Saudiya suka ce babu wannan hadisi. To akwai shugaban malamai na Saudiya, shi ya tsufa ba ma ya fito, aka ce aje a tambaye shi. Aka je, ranka ya daɗe, akwai wani hadisi da ya bayanin akwai wani mutumi da zai zo Ka'aba ta tsage ya gama abin da zai yi ta kuma tsagewa ya fito? Ya ce yana ina, yana ina, yana ina? Aka zo aka kawo shi wajen Shehu Ibrahim, ya riƙe hannun Shehu Ibrahim. Ya ce kai ne Ibrahim? Ya ce ni ne. Ɗan Abdullahi? Ni ne. Ɗan Aisha? Ni ne. Daga yammacin duniya? Ya ce ni ne. Ya ce tabbas ba wani hadisi da ya bayani a kanka, amma ni kullum muna hira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya min zuwanka. Kullum muna hira da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana bani labari akan zuwanka. Nace ya Rasulullahi, ka roƙan min Allah, Allah ya ja kwana na har zuwa wannan Ibrahim din ya bayyana ya yi min sallah. Yace saboda haka tunda ka zo yanzu buri na cika, bari in koma gida in mutu, sai kai min sallah. Wannan malamin sai ya koma gida ya mutu, Shehu Ibrahim ya yi masa sallah. Wannan zuwan Shehu Ibrahim ƙasar Saudiya kenan. Saboda haka duk wani hayaniya da zaka ji ana yi akan Shehu Ibrahim, mutane ne ba su san waye Shehu Ibrahim ba. Mutane ne ba su san waye.
Bayanin da wani ɗan ɗariƙa kenan ya yi, inda yake magana akan cewa wato lokacin da Sheikh tarihin yadda wato Sheikh Ibrahim Inyas ya ziyarci wato Ka'aba. Tuni dai wannan kalamai da wannan matashi yake bayani a kansu, wasu ke kallon cewa lallai wannan bayanai nasa ba su da tushe balle makama. Tuni dai wasu ke kallon cewa wa'innan bayanai da ya nashi ƙarya ne, domin kuwa ba zai taɓa yiwuwa ba kamar yadda yake isarwa. Tuni wasu ke masa cewa to a dai cikin littattafansu ne ƙila ya ga wannan bayani. Ana dai ta yaɗa wannan jawabi, musamman ma da wannan matashin ya yi a wannan lokaci, inda yake magana akan cewa wato ya taɓa Sheikh Ibrahim Inyas ya taɓa zuwa, wato shi ya taɓa zuwa ɗakin Ka'aba, inda ɗakin Ka'aba ya tsage ya shiga. Hasali da ya gama abin da zai yi kuma ya buɗe ya hito. Wannan dai tuni wasu ke kallon wannan kalaman da wannan matashi ya faɗi wato ƙanzon kurege, inda tuni aka ci gaba da ƙaryata shi, musamman ma idan aka dubi kafafen sada zumunta da muhawara na social media. Ana kallon cewa ire-iren irin waɗannan kashashshaɓa da wasu daga cikinsu ke yi na ɗaya daga cikin abin da ya sa ake maida musu raddi. Dama dai tuni wasu malamai suke kira akan cewa ya kamata a ƙaurace ma irin waɗannan mutanen masu irin yaɗa irin wannan labari wanda ba shi da tushe balle makama. Ana dai ganin kalaman da wannan matashi yake faɗi, tabbas wannan labari ne kawai, ba wai gaskiyar al'amari ba. Tuni dai aka ƙaryata sa, inda ake ganin cewa wannan abubuwa da ya faɗo samsam ba ma za su yiwu ba. Abin jira a gani musamman ma ga wannan matashi shine yadda ake ganin yadda wannan raddi ke ta wato ta yawo a kai. To mai sauraro, kada ka manta, idan kai ma ka yarda da wannan labari, to kai mana rubutu a ƙasan section comment namu. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe. Domin kuwa wannan tasha a koda yaushe za ta ci gaba da kawo muku labarai waɗanda za su ƙayatar da ku. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode da irin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe.